Niamey en direct.
Jama'a, assalamu alaikum masu bibiyan mu a wannan channel. Kamar yadda muka saba, kafin mu shiga bidiyon namu gadan-gadan, ku yi ƙoƙari ku yi like na irin wannan bidiyon kuma ku danna subscribe, sannan ku faɗa mana ra'ayinku a commentaire. Kamar yadda kuke gani a cikin wannan faifan bidiyo, a ranar jiya al'umma sun fito a babban birnin Niamey domin nuna goyon bayansu ga ƙasar Iran da take yaƙi da ƙasar Amurka da Bayahudiyar waccan ƙasa, ƙasar Isra'ila. Ƙasar Iran dai ta nuna jajircewarta a cewa fa ita ba za ta haƙura ba, za a ci gaba da wannan yaƙin. Kamar yadda muka samu labarin cewa a yau ranar 2 ga watan uku na shekarar 2026, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya nemi a zauna da ƙasar Iran domin a tsagaita wuta domin a sassauta wannan yaƙi. Ƙasar Iran ƙin ta ce a'a, ita fa bata san da wannan magana ba, yaƙi yanzu ma aka fara, idan suna kama jikinsu su kama jikinsu, yanzu ne ma za a ci gaba da yaƙi. Bayan an kashe jagoranta sannan a ce za a tsagaita wuta, ƙasar Iran ta ce bata yarda da wannan tsagaita wuta ba, don haka su kama jikinsu, yanzu ne ma za a fara wannan
Ƙasar Iran ƙin ta sake tabbatar ma duniya da cewa lallai wannan yaƙi yanzu aka fara. Ga kaɗan daga inda ƙasar Iran ta kai hari a wani babban matatan mai da ke ƙasar Saudiyya a yau a wannan rana. Ga kuma kaɗan daga yadda ƙasar Iran ƙin ta harbo jirgin ƙasar Amurka wanda suka faɗo a ƙasar Kuwait. Duka za mu saka muku cikakken wannan bidiyon, amma sai a ƙarshe. Yanzu mu bari mu fara da wannan zanga-zanga da aka fito ta nuna goyon baya
a ƙasar jamhuriyar Nijar. A ranar jiya dai al'umma da dama sun fito a kan manya-manyan tituna na babban birnin Niamey, inda suke ɗauke da fotunan shugaban jagoran addinin Musulunci Ayatollahi Ali na ƙasar Iran, inda suke nuna takaicinsu da rasuwar wannan bawan Allah. Suke kuma nuna goyon baya akan Allah Ubangiji ya ba ƙasar Iran nasara akan wannan yaƙi da take yi da ƙasar Amurka da ƙasar Isra'ila. Al'umma da dama ne suka fito a cikin babban birnin Niamey suna nuna goyon bayansu. Ga kaɗan daga bidiyon yadda lamarin ya kasance.
Niamey en direct.
Yanzu kuma sai ku gyara zama domin ganin yadda ƙasar Iran in ta ci gaba da lugudan wuta a wata babbar matatan mai da ke ƙasar Saudi Arabia. Wa yau dai ƙasar Iran ƙin ta ci gaba da ɓarin wuta, inda ta ci gaba da kai hare-hare kamar yadda ta yi alƙawalin cewa za ta ci gaba da wannan yaƙi. Wa'innan ƙasashe tun da har suka taɓo ta suka ce su a shirye suke, yanzu aka fara jihadi. Kalmar da ƙasar Amurka ba ta so ta ji an kira jihadi. Ƙasar Iran dai sun ce duk abin da zai faruwa sai dai ya faru, jihadi yanzu aka fara. Ƙasar Amurka ba ta yi tunanin ƙasar Iran tana da irin wannan ƙarfi ba, har ta kai ga taɓo ta aka shiga wannan yaƙi. A ranar ɗazu-ɗazun nan ma, sai in ce muku a ranar yau ma, an ga wata sanarwa wadda ta fito daga wasu 'yan majalisar ƙasar Amurka, inda suka ce su ba da bakinsu ba ƙasar Amurka ko mu ce Donald Trump ya fara wannan yaƙi, inda suke nuna cewa su ba sa goyon bayan wannan yaƙi. A yanzu fa duniya an shiga shakkun ƙasar Iran, domin ƙasar Iran ita ta yi alƙawalin cewa duk wani wuri inda akwai sansanin sojin ƙasar Amurka, ƙasar Iran ana fargabar cewa za ta iya kai hari. Ƙasashen duniya da dama hankalinsu ya tashi, domin har yau ba a san ina ne ƙasar Iran za ta kai hari.
Abin da ya sa hankalin ƙasashen duniya da dama ya tashi,
duba da cewa ƙasar Iran fa ta yi alƙawalin cewa duk.
Wata ƙasa inda addakwai sansanin yaƙin sojojin ƙasar Amurka, ma'ana inda addakwai kwamfanin ƙasar Amurka, ƙasar Iran ta ce za ta iya kai hari a wannan wuri. Duba da cewa fa ƙasar Iran kawai sai dai a ga missile ɗinta suna kai hari a wasu wurare, ba a san inda take haƙo ko da niyyar kai hari ba. Wannan al'amarin ya tada hankalin mutane da dama, inda wasu ke cewa ƙasar Amurka ta yi nisa ne daga Iran, inda nisan su ba ƙaramin nisa ba ne. Don haka ne Iran ƙin ta ɗauki wannan ƙudurin cewa duk ƙasashe na kusa da Iran inda dai aka tabbatar da cewa akwai sansanin sojojin ƙasar Amurka a wannan wuri, za ta ci gaba da kai hari. Kuma duba da cewa ƙasar Iran in fa ƙasar musulunci ce, amma aka ga ta kai hari ƙasar Saudiyya a sansanin sojojin ƙasar na Amurka. Abin da ya ƙara ɗaukar hankalin al'umma cewa lallai ƙasar Iran a shirye take kuma za ta iya kai hari ko ina, tunda har ta kai hari a ƙasar Saudiyya. Ga dai kaɗan daga bidiyon da muka samu wanda ke nuni da tabbacin cewa ƙasar Iran ta kai hari a wata babbar matatan mai a ƙasar Saudiyya. Wannan a cikin matatan ne yadda kuka ga wannan hayaƙi yana tashi a ƙasar Saudiyya ne.
हाँ, डेंजर हो गया यार।
Sai kuma magana harbo jiragen yaƙin ƙasar Amurka da ƙasar Iran ta yi a wannan rana. Wannan al'amarin ya ɗauki hankalin ƙasashen duniya da dama. Duba da cewa waɗannan jirage daga sun ɗauki hanyar su wadda take za ta kai su ƙasar Iran, za a ga waɗannan jiragen sun faɗo ba tare da an harbo su ba. An ce ƙasar Iran ƙin tana amfani da wasu makamai ne wanda duniya ma ba a san da irinsu ba, take kakkaɓo waɗannan jiragen da su. Wannan jiragai dai kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyo, jiragai ne na ƙasar Amurka wanda suka dumfari za su yi wajen ƙasar Iran. Daga wannan lokacin ne suka riƙa faɗowa. Wannan mutane da kuke gani matuƙan jirgin ne, yayin da suka ga jirgin zai faɗo suka yi parachute suke durowa kamar yadda kuke gani a cikin wannan faifan bidiyon.
Tuni dai al'umma Da dama sun fara tofa albarkacin bakinsu daga ƙasashen duniya dangane da wannan yaƙi wanda ake ci gaba da gwabzawa tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran da Isra'ila. A jamhuriyar Nijar ma ga ƙarin bayanin wasu masana wanda aka fi sani da Sani Rufa'i, wanda ya yi ƙarin bayani akan wannan yaƙi. A sha saurare lafiya.
To duk da yake labari ne mara daɗi, amma fa ba abin mamaki ba ne. Tunda shi kan kanshi Ayatollah Khomeini nan da wasu 'yan kwanuka ya hoto ya ce baya shahin mutuwa, kuma ya san suna iya hallaka shi. Amma da ya dawo daga rakiyar manuhohin Iran, to a shirye yake shi ya yi shahada. Kuma ana iya ma Allah godiya, ya yi mutuwa a tsaye ta jarumi, wanda da ya biya bukatunsu suna iya cewa su ƙyale shi, amma ya zaɓi ya kare manuhohin ƙasar shi. Kuma kar mutane su yi mamakin wai wannan sauƙi da Amurka take da Isra'ila suke da rasar ka hallaka shugabannin wayannan ƙasashen. Ka ɗauka Iran ƙasashe ne na Laraba suka kewaye ta da al'ummominsu a ciki, da su ake haɗa baki ake duka wannan abubuwan. Su da ma kusan shugabannin ƙasashen Larabawa gurin su a kawar da, ba wai a kawar da shi an cin ba, wannan mutane kuskure ne suke yi, a'a, a kawar da gurin da Iran take so ta zama na babbar ƙasa ta musulunci mai kare addinin musulunci na hakika. Wannan tsarin ne ba su so je musu. To su bukatun su tsara ya ta biya. Ita ma Amurka bukatun ta kowa san menene, ba wani kare haƙƙin ɗan adam ba ne ko demokradiyya. Gurin ta shine ta mallaki wannan arzikin da ke da kwai na wayannan ƙasashen. Yanzu ta amshi na Venezuela, ta amshi, yanzu gurin ta ba ta tsaya ba sai ta amshi na Iran. Kuma dama hanyar da man fetur, bututun man fetur kin suke bi ta Siriya, shi ma ya haɗu hannunsu. Amurka shine gurinta na wannan ginsha. Amma yanzu abin tambaya anan shine me makomar a gaba yankin da makomar Irakin. Wannan duka ya dogara da yadda su 'yan ƙasa suka jajirce na ci gaba da haɗa da bijire ma wannan ƙalubalen. In dai ba irin na Venezuela aka musu ba, a samu 'yancin amana a cikin gwamnatin ko a cikin wannan kin, in ba haka ba aka musu, za su yi gaggawa su naɗa sabon shugaba ne, kuma gwagwarmayar su ta ci gaba. Tunda kamar da na gaya muku, su abinda su Turawa da Yahudawan ba su so a samu wata ƙasa ta musulmi ta ce tana so ta zama babbar ƙasa kuma da sunan addini. Tun ka ɗauka yanzu ba ga Pakistan ba tana da makaman nukiliya, ai ƙasar musulmi ce, amma Pakistan ba ta da wani guri Na ta yaɗa musulunci ko ta yi tasirin siyasa ko musulmi su zama wani abu. Haka Turkiya in ka ɗauka, ai tana da makamai, tana da ƙarfi, amma ba ta da wani tasiri guri na ta yaɗa musulunci. Iran kin wanda ita kaɗai ce take da gurin ƙasashen musulunci ya samu ɗaukaka. To yanzu za a jira tasiri, zai yi tasiri da yawa, tunda ko ba komai zai nuna mutane da yawa farfaganda da aka jima ana yi, ana cewa Iran kaza ce, ƙasar Shi'a ce, kaza kaza, mutane da kansu zai waye yanzu. Hatta da wanda ada suke cewa farfaganda ce ake yi, drama ce ake yi, ba wannan gaske bane, yanzu sun yi shiru. Yana wani abu zai sa mutane kansu ya waye, duka farfaganda da aka jima ana yi akan harkar wani Shi'a da Sunni, mutane duka za su gane haza.